Suka kawo tarihin wato shi Muhammad dan Abdul Wahab, akwai Unwanul Majd fi Tarihi Najd. A cikin sa, a ciki idan mutum ya duba zai ga irin abubuwan da ya dinga yi na bajinta. Yana ba da labari al'ummar ta musulmai sun je sun kai hari guri kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza. Ka duba littafin Kashfu Shubuhati nasa, zaka ji na cewa abin da ka gaya min, ka ce Allah ya ce a guri kaza, Annabi ya ce a guri kaza, ni ban gane ma'anarsa ba. Dan Allah, ka taɓa ganin ayyuhal mushriku? Haka yake cewa, ayyuhal mushriku. Wani mushriki ka taɓa gani mai bautar Lata da Uzza ya zo gaban ka yana ja maka ayar Qur'ani? To ka ɗauko a cikin Unwanul Majd abinda shi Muhammad dan Abdul ke faɗa cewa wani Ibnu Ma'mar mushriki ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, bisa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don kun yi ba sai don tunasar da juna. Ɗan gajeren tsokaci zan yi akan wasu kwaɓa da na fara saurara na wani mutum a Kano, wato Maɗatai, wanda sun yi zama ne, wato manya-manyan taron jakuna ne suka haɗu suka yi ƙoƙarin wato ba da kariya wani tsoho a cikin garin Kano da ya fito ya karya wa malamanmu, wanda ya ce Malam Jafar shi ne ya assasa Boko Haram, kuma ya yi jagoranci aka fita yaƙi, aka yi yaƙin Boko Haram, da maganganu da ya faɗa na sharri, na makirci. So sun yi wannan taron ne don su ba wannan tsoho makaryacin tsohon kariya. Daga cikin dalilai da suke faɗa na banza, na hauka, na hayaniya, na jahilci, shine cewa ai Muhammadu Yusuf ɗalibi ne na Sheikh Jafar, ya yi karatu a gurin Sheikh Jafar. To yanzu ban da hauka da dolanci, yanzu idan mutum ya yi karatu a gurin wani sai ya je yi wani mummunan abu, sai zamanto sai a ce wannan karantarwar wannan mutumin wato ita ce ta shafi wannan ya je yi wannan mummunan abin nan ɗin. Idan haka ne, lalle in kun ƙara gaba kaɗan za ku zargi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zulkhuwaisira, shugaban munafikai, shugaban khawarijawa, a majalisin Annabi Muhammadu ya fita. Zulkhuwaisira a majalisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fita. Har ma lokacin da manzo Allah wato da ya tashi cewa manzo Allah i'idi, a wata ruwa ya ce masa ittaqillah, ji tsoron Allah, ya gaya wa annabin Allah. A wata ruwa ya ce masa i'idil, kai adalci. Sayyidina Umar ya tashi ya ce bannin sara kanshi, ya ce da'au. A riwayar Muslim yake cewa kar a ce Muhammad yana kashe sahabbansa, duk da shi ɗin ba sahabi ba ne, munafiki ne, amma kuma yana zaune yana tare a cikin sahabbai. A lafazin Bukhari da Muslim da ya juya baya sai manzo Allah yake cewa inna lahu ashaban yahqiru ahadukum salatuhu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Ɗaya daga cikin ku zai rena sallansa akan sallansu, zai rena azuminsa akan azuminsu, zai rena karatun Qur'aninsa akan nasu. Suna da karanta Qur'ani, ya qara'una al-Qur'ana rataban la yujawizu hanajirahu. Wannan mutumi Zulkhuwaisira a cikin majalisin Annabi ya taso. Sai mu ce yanzu duk barnan da Zulkhuwaisira ya yi, duk mummunan abin da mai, sai mu ce karantarwa Annabi ne. Kaga ba mai affaɗa haka sai bakin jahili, sai bakin daƙiƙi. A tarihin Musulunci an samu manyan malamai na Musulunci wanda suka amfani Musulunci, wanda aka samu ɗalibansu sun yi wani abu ba daidai ba, ba a kuma taɓa samun wani daga cikin malaman Musulunci ya miyar musu wannan mummunan abin ya ce a laifin malamai ba, a samu ba. Ɗauki misalin Hassanul Basri, yana cikin manya-manyan tabi'ai wanda a gidan Annabi aka rene shi, Hassanul Basri. Wasil bin Ata, wanda ya zo da aƙida ta mu'tazilanci, ɗalibin Hassanul Basri ne. Ɗalibin Hassanul Basri ne, a cikin majalisin Hassanul Basri ya fita. Yanzu sai mu ce duk wani mummuna aƙida ta mu'tazilawa da barna tasu, sai mu ce duk laifin Hassanul Basri ne. Sannan idan ka ɗan ƙara gaba kaɗan, Abu Yusuf, Ɗalibin Abu Hanifata al-Harrani, Abu Hanifata afwan, Nu'man bin Thabit bin Zuwaq al-Kufi, ɗalibinsa wato Muhammad bin al-Hasan Shaibani da Abu Yusuf. Wannan Bishir al-Marisi, wannan bakin wato zindikin, bakin arnan zindikin, ɗalibinsu ne, ya yi karatu a gurinsu. Sai a ce yanzu su kuma su suka shafa, sai a ce ai karantarwansu ne, da haka shine su Muhammad bin Hassan su ne wato suka haɗa wato Bishir al-Marisi ya barna. So ko da yaushe idan wato aka samu wani barna wani ɗalibi ya yi, ba za ka taɓa ɗora wa malami wato hakkin wannan barna a kan shi ba. Malami zai yi zo ya yi karatu, ɗalibi ya masa wani mummunan fahimta, ya fahimci wani abin da ba shi malami yake fahimta ba. Alhalin Sheikh Jafar Mahmud Adam yana cikin waɗanda suka yaƙi Boko Haram a sahun farko, wanda har yau ba wani tsinannen shehin ɗarika ɗaya da muka samu ya yi magana akan Boko Haram. Babu wani wanda muka samu ya zo na yi kaset a lokacin da ake rurin wutansu. Ba mu samu wani shehi ɗaya tak da yi magana a kansu ba. Malamanmu nan dai su suka ringa faɗa da su, amma da yake ko yanzu la'anannu ne, tsinannu ne, shine wai malamanmu da suka yaƙi fikiran wai kuma wai su suka kafa Boko Haram. Me yasa ba za ku yi adalci ba? Me yasa ba kwa jin kunyan mabiyanku? Ba kwa jin kunyan faɗan ƙarya? Ba kwa jin kunyan kagan magana? So wannan ya fito, wannan ɗan dolan, kana ganin shi mai siffan dolaye, shi wannan maɗatai ya fito na cewa Muhammadu Yusuf, ai wato Muhammadu bin Abdulwahab ɗan ta'adda ne. To amma abin mamaki bai kawo ta'addancin ko ɗaya ba. Da ya kamata ka kawo ka karanto mana, kamar yadda kake cewa zo a kashe kushubuhat menene, ka buɗe ka karanto mu ji ta'addancin. Jaddada tauhidi shine ta'addanci a gurinka? Yanzu Dan Fodiyo me matsayinsa a gurinka kai maɗatai? Me matsayinka a gurinsa? Dan Fodiyo jihadin da yayi na tsarkake ƙasan Hausa daga shirka zuwa tauhidi, me matsayinsa a wurin? To abin da Dan Fodiyo yayi ɗaya ne da abin da Muhammadu bin Abdul Wahhab yayi. Babu bambanci, ba bambanci. Yau ka je ka daular Saudiya ka gani, daula ɗaya wanda zai ba za ka gama zaga ta ba za ka kabari ɗaya wanda ake masa sujjada ba, ba za ka ga wata zawiya da ake shirka ake kafirci ba, wanda wannan duk samara ce ta aikin su Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wai yana cewa ya kira wasu mushrikai wai alhalin suna jawo aya. To yanzu kai maɗatai in banda kai dolo ne, Yahudawa nawa suka haddace Alkur'ani? Yahudawa nawa? Wanda annabi ya nuna kafare ma suna karanta shi. Ya ce alkafiru ya alqur'ana yani yakfuru bi, kafiri yana karanta Qur'ani yana kafircewa da shi. Wal munafiqu yaqra'uhu yata'akkalu bihi, munafiki yana karanta alqur'ani dan ya ci abinci da shi. Kenan kafiri da munafiki su ma suna karanta alqur'ani. To amma da ke kai so kai wato yanzu kawai wato mutum kai ya ja maka aya a gurin ka shine mumini muwahhidi, lallai baka san addini ba. Yanzu waɗanda suke batar da mutane a duniya masu inkarin ma Allah ba da ayoyin Qur'ani suke kafa hujja ba? Wafa Sultan wata bakar arniya ba da ayoyin Qur'ani da hadisi take kafa hujja ba? Ba a gane Qur'ani wai dan mutum, ba a gane mutum muwahhidi ne dan ya jawo aya ko ya haddace Qur'ani. La la la, ba a gane wannan. Ga mutane suna cikin sahun annabi fa, Allah ya ce kadi kafartum ba'da imanikum, kun zama arna, kun zama kafirai bayan da ku kuna da imani, bayan da ku ɗin masu imani ne. So a gurin wato yan bidi'a shine musulunci kamar duk abin da kaga dama in dai ka ce la ilaha illallah in kaga dama kai, wato musulunci in ka shiga kawai ba a fita. Alhalin ba haka gaskiyar lamari yake ba. Shi zama ka ce ana kafirta masu sallah, ko kashin goshin kan zai fito inda kana shirka sunan ka bakin arni, tare za a kona ka da Fir'auna da Hamana, tare za a kona ku da su Fir'auna da su Hamana, tare za a kona ku da su. Da haka zancen cewa in ka ce la ilaha illallah kawai khalas yake da lala, tana da shurut nata, tana da sharɗa, tana da sharɗa. Fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ma ka san ma'ananta me take nufi, sai ka san ma'anan, sai ka gazgata ma'anan da take kunshe da shi gaskiya, gazgata na yankan shakku, sai an samu yaƙini, sai an samu muhabba tukunna imaninka ya zamanto daidai. In baka da bambanci da Fir'auna. Hatta idza adrakahu al-gharq Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai ya zamanto ka tsarkake imaninka, ka wahada Ubangiji, ka kadaita shi, tukunne ya zamanto imaninka yayi amfani. Da haka cewa zancen malaman mu 'yan ta'adda ne, na rantse da Allah, inda mu 'yan ta'adda ne da ba kai ga haka ba. Da wannan iskancin da kuke mana da ba ku yi ba. Akwai wanda kai ku ta'addanci a da sunan ta Bauchi, kun an samu jama'an ku sun danna malami, sun samu sauka wuya za su yanka shi, Malam Yusuf Das. Dr. Idris, hari nawa kuka kai masa? Kun kai masa a Gombe. Da wayan mu kuka zo Dutsen Tanshi, ko ce kun zo Fatawu Dutsen Tanshi da makaman ku, duk muna nan da wayan mu. To ku har ana zancen ta'addanci za a yi, ana maganin wasu an shige ku. Zai amsa abin da ya abin nan zai kawo yin da.